Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Ikon Allah, ba mu san ki da haka ba. Wani ciki ya ce, "Da manaja, wannan oganmu ne fa." Murmushi ta sake jin an kira ta da sunan da ta fi so, wato gwamnati, wanda ya tafi da imanin Umar. Ta ce, "To, na yafe masa saboda ku." Gefe ta matsa tana gyara bokitin kwanta haɗe da ƙunƙunai. Kawai an cuci mutum wannan, an cuci mutum kuma an hana shi magana. To, koyin da ya fashe ne dai haushinta, domin asarar da ya yi ba wai shine damuwanta ba. Yanzu wannan ya ishe mu soyawa mu ci ni da Ummi har 5 days, ko mu soya doya da kwai ta kwana 2 muna ci. Ai kuwa da mutunci da mun ji daɗin mu. Duk surutun nan da take yi Umar na jinta, domin tana magana ne a cikin zuciya a tunaninta, amma kuma a fili take yi domin yana jinta duk abin da take faɗa. Yanzu muka soya waɗannan koyin ba sai mu ci ba har kwana kaza, ko kuma inda ba dan ya fasa ba, ba sai mu rinka amfani da shi har lokaci kaza ba. Yanzu ya mana asara. Sai dariya yake a zuciyarsa, yarinya so funny. Ya daɗe rabon da ya nishaɗi irin na yau. Kwai aka kawo mata guda 100 a leda. Kallon mutumin ta yi, la, ai na ce na yafe masa wallahi. Ai oga ne ya ce a baki, gashi guda 100 ma aka baki, kin ci riba. No, na yafe ai. Fafur Ikilas ta ki karɓan wannan kwan. Sun yi sun yi ta ki karɓa. Umar ne ya karɓa haɗe da daka mata tsawa, karɓa, ban san shirme. Tsoro ne ya kama ta. Tab aka cika bokitinta da kwai, aka ƙara mata apples da yawa, sannan aka miƙa mata kuɗinta. Mamaki ta yi sosai, ta kalli Umar a tsorace. Na gode oga, Allah ƙara arziki. Sosai ya ji daɗin addu'arta, matarsa bata taɓa masa ba. Sai wata a titi. It is okay, za ki iya tafiya. Dama oga, ɗazun kaga faɗan da na ma, na yi ta masifa, raina ne ya ɓaci, ƙanwata na aika ta ƙi zuwa, shine raina ya ɓaci. Amma manaja, gaskiya ba da kai nake ba, da ƙanwata nake. Murmushi Umar yi, wanda ya san Ikilas sandarewa ganin kyau da dimple na Umar. Shi ko aran sai ce yarinyar nan da wayo take. A fili haɗe da rai haɗe rai ya taɓe mata baki, ya shiga mota, direba ya ja suka wuce. Ita kam ta ji haushin taɓe mata baki da yayi, ya raina ta. Anyway, sun sami kuɗin abinci, lallai yau ta zo a sa'a. Yau ta ga lailaya, yau ta ji daɗi, domin za mu iya cewa yau ta haɗu da Lailatul Qadri, sunan da ta laƙabawa Umar kenan. Kayanta ta ɗauka da ƙyar ta nemi tazi. Kayan sun mata nauyi, ga murna an ba ta komai kyauta, shi yasa yau ta shiga tazi, ta matsu ta koma gida ta ba wa kaka Ummi labari abin da ya faru. Har ƙofar gida mai tazi ya sauke ta da kayanta, da sauri ta shiga da kayan ta fara kwala wa Ummi kira, tsohuwa kaka Ummi, tsohuwa kaka Ummi, tsohuwa kaka Ummi, tsohuwa wai kina ina haka? Ke lafiya kike rabka min wannan kira haka kamar kina bi na bashi, cewar kaka Ummi. Ikilas ce ta rungume Ummi tana, Ummi, Ummi, Lailatul Qadri na gani yau. Kin ga yau komai kyauta aka bani, kwai da apples. Ummi, sai na yi one week ban yi sari ba, duk na kyauta na kyauta zan siyar. Kin ga kuɗin, yanzu za mu tafi kasuwa, dama abincin mu saura na kwana ɗaya. Kaka Ummi ce ta kalle ta da murmushi tana mai cike da farin ciki kalaman Ikilas ta. To Ikilas, wai waye Lailatul Qadri? Naga kaina yar nan. Karfa ki mana sabo. Ummi, oga ne mai gidan kaji ya bani komai kyauta. Nan ta kwashe labari ta faɗa wa Ummi. Ummi ta ji daɗi kuma ta yi farin ciki, dama ba sa da abinci ba kuɗi. To alhamdulillah Ikilas, ke ce wacce ta iya tsari da lissafi, sai mu yi shawara. Ai Ummi, yau ba za mu islamiya ba, dan kasuwa za mu je da Suhailo ba. Da Suhaila. Biro da jota ta ɗauko suka zauna a tabarma. Nan Ikilas ta fara planning, dama Ikilas akwai iya planning ɗin rayuwa. Nan ta rubuta abubuwa da suke buƙata, ta tsara komai, ta ba wa Ummi na cefane, ta ja hannun Sailoba suka wuce kasuwa. Umar dare gidansu ya wuce wajen mama, cike yake da tunanin yarinyar da ya ji ana kira da gwamnati ko manaja, sunan ne ya ba shi dariya. Ya ƙara nanatawa a ransa, bai san sanda ya saki murmushi ba. Nan take ya shiga tunanin yadda take masa tsiwa a gidan gona. A haka ya ƙarasa falon. Zaune ya samu mama, zaune ya samu Sulaim na gefen mama suna game da ita da Abdallah. Sallama ya musu ya kwanta shana shana cinyar mama yana shagwaba, sai shafa masa gashi mama ke yi tana wani lallashin shi. Danin ta ja shi ta zaunar da shi, da kanta take bashi a baki har ya ƙoshi. Mama sosai take tausayin ɗan nata, saboda yadda ta san halin matarsa ba ta da hali. Addu'a ta kullum Allah masa canjar alkhairi. Umar ya yi aure amma kullum a gidansa yake rayuwarsa.
Wato a gidansu kullum babu wanda zai ce ya taɓa aure. Rabin kayan sawarsa gaba ɗaya yana room ɗinsa a part ɗinsa ɓangaren mama. Ba shi da bambanci da goro, amma mama kuwa ba ta hana shi duk abin da yake buƙata. Direct room ɗinsa ya wuce, ya yi wanka, haɗe da sallah, ya kwanta sai bacci. Ikilas kuwa niki-niki suka shigo gida ɗauke da kayan abinci daidai kuɗinsu. Ummi ta kawo musu farar shinkafa da miyar haɗe da salad har da kifi. Dan Ikilas duk talaucinsu bata yadda a ci fara da yaji ba, sai in suna da sha'awa ko da dalili. Dan gaskiya tana da son cin daɗi. Ita ta yarda su rasa komai su ci abinci mai kyau tunda suna sana'a kuma suna samu ba laifi, shi yasa take musu cefane mai kyau na talaka. Rabin rayuwar gidan kaf a hannun Ikilas take. Wanka suka yi, suka zauna hira kafin magariba ta ƙarasa. Bayan sun yi sallar isha'i, Ikilas ta shiga kicin ta dafa musu indomi da dankalin Turawa har da kifi. A baki ta bawa Suhaila ta ci ta ƙoshi, sannan suka ebo littattafansu suka yi karatu. Nafila suka yi, sannan suka haye gadonsu suka yi kwanciyarsu. Kakan Ummi, wato kakan Ummi kuwa dama a katifa take kwana, wai gadon ji take yi ta yi sama doguwa dogogo da ita. Suhaila da Ikilas a katon gadonsu suke kwanciya. Hajiya Rahina tana kulle kullen muguntanta. Hajiya Rahina tana kulle-kullen mugunta, ƙawarta ta hango suna zuba hirar mugunta a zaune a falon Umma. Ita da babbar ƙawarta Hajiya Binta suna shirya tuggu da za su ƙulla wa Umar da Mama. Rahina ta ce, "Binta, Binta, ko wajen bokaye zan je ne?" Dariya Binta ta yi, ta ce, "Share bokaye, wata rana aikin baya ci. Kin san munafukar akwai addu'a. Kin san munafukar akwai addu'a. Mu fa mata ne, ba irin tugun da ba za mu iya kulla musu ba, wanda zai jefa su cikin wani hali. Ke in ta kama har gidan nan sai sun bari. Tsabar iya tuggu da sharrin mu. Haba Rahina, kin manta mu ne? Tun muna yara kin san tsiyar mu fa." Dariya da shewa suka yi haɗe da tafawa. Su Sadiya yaran Rahina suna ji sai murna suke yi suna tafawa. Da su ake shirya komai, sai ƙara zuga su suke yi. Iyaye da dama na kuskure manya-manya, duk wani gulma, munafunci, hasada sai a dinga yi a gaban yara. Ana dariya, kaga wasu har tafawa suke yi da yaransu mata, ana cin naman wasu. Duk iyaye masu haka su sani suna gurɓata tarbiyyar yaransu, da haka za su taso su ma suna yi. Kuma uwa koyaushe ba ta ma yaranta faɗa, tana wasa da dariya koyaushe da yara, ba za su taɓa jin maganar ta ba, raina ta za su yi. Ba a hana hira da wasa da jan yara a jiki ba, amma a dinga sanin kalar wanda za a yi. Kuma wasa ba koyaushe ba, shi yasa zaka ga yara na daka wa uwarsu tsawa tamkar su suka haifi uwar. Ta sa su abu su ƙi, su ma faɗa mata direct ba za su yi ba. Sai kaga idan uba ne an masa da wuri ana rawar jiki, da ya ce a bari an bari, ba reni. Amma mu iyaye mata mu zubar da kimar mu a gaban yaran mu, matsala iri-iri. Allah dai ya sa mu gyara, kuma Allah ya sa mu dace. Umar na hango yana tafiyarsa ta takama sanye da wani blue jean pencil da red ɗin riga mai dogon hannu, wandon irin na ɗan farfesa kawai dai ɗan farfasatsi daga gwiwa zuwa cinya, amma ba mai yaga ba dan ba a ganin jikinsa. Direba ne da sauri ya buɗe masa wata sabuwar arniyar farar mota, yana yin ribas motar har ta cinno kai gidan. Tsadaddiyar agogon hannunsa ya kalla ya ga almost ƙarfe 5. Ƙawayenta ya hango biyu a cikin motar. Honta masa haɗe da ɗaga masa hannu. Haushi ne ya kama shi, wurin 2 days baya ganin Sahar sai yau. Ko yaushe tace take duty, ko da yaushe tace dutin dare take. Kwana take a hospital, yanzu kuma da rana ya dawo. Ƙawaye da shirme a gari aikin banza kenan. Sai shewa suka yi da friends. Wurin babban abokinsa Sultan ya wuce. Sultan doctor ne, babban shekarunsu ɗaya, tare suka yi school a London har secondary. Sultan babansa ya rasu, daga shi sai mamansa. Sun gaji dukiya ta gaske shi da mamansa. Sultan bai aure ba, amma an kai kuɗin aurensa gidan wata 'yar beauty ɗinsa Yasmin. A asibitinsa ya same shi zaune a ofis, hannu ya mika suka tafa su. Sultan ya ce, "Shegen kaya kake, ka dawo amma sau ɗaya ka neme ni." Umar ya ce, "Ka bari kawai friend, ka san ofis ba hutu, babba ya haɗa ni da aiki." "Oh, ni na zata amarya sa ce ta ɓoye min kai, kana can kana jan kaya." Tsaki Umar ya ja, "Kai fa ɗan iska ne Sultan, Ka san komai tsakanina da ita, kana min tsiya ko? Allah ya kyauta, cewar Sultan. Kaga malam, gobe a ran ƙarfe 1 zaka raka ni wani kamfani na babba, zan duba aikin da ake yi. Ka san da nisa fa, sai an bar garin Abuja. Allah ya kai mu, cewar Sultan. Wani firin har yau baka samu wacce kake so ba ne? Tsaki Umar ya ja, karka dame ni malam. Dariya Sultan ya yana ci gaba da tsokanarsa. Washe gari kamar kullum ƙarfe 5 tana titin kwalta, sai bin motoci take. A ran ƙarfe tana ɗaga apple da kanta a ledoji. Gayayyafi ana yi, ruwa ya jiƙa ta da danƙwalalliyar rigarta wacce ta je gidan kaji da ita. Duk ruwan sama ya jiƙa ta, kayan sun ƙara damewa a jikinta. Sai bok ɗinta kana ganin su ƙanana, duk sun yi karo karo da su, sun yi charko charko, sun yi burburbur. Ɗinta ya fito, gashin kanta ya ƙara kwantowa a goshin kanta, sai ɗigar ruwa yake yi. To, wannan kenan. A ɓangaren su Umar kuwa da Sultan suna bayan mota a lafke, direba na jan su, suka kawo daidai danjar da Ikilas take. Suna tsayawa ta ƙaraso wurin motar tasu, a iska ta taso haka take ɗaga musu ido huɗu suka yi da Umar. Wata uwar zabura ya haɗe da nuna ta da yatsa ya ce, "You." Ba ta jin me yace saboda glass ɗin motar a zoge yake, amma ta karanta list ɗin shi ta gane me yace. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa ta ɗaga masa hannu, ita ma ta ce, "Oga," da ƙarfi. Ya ji abin da ta ce, ai bai san sadda ya saki murmushi ba. Yawa direba umarnin zugi gilas ƙasa, kallon ta yayi yadda iska ke ɗaukanta, gashi gashi ta falfale mata gyalen da ke kanta. Gashin kanta ya sauko har gadon bayanta can kusa da ƙugun abin nan nata, ɗuwaiwukanta. Iska na kaɗa shi sai ƙara kyau.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.